Dutsen ya rididdige, ya narke, ya zama toka. Sai Annabi Musa ya faɗi ya suma a lokacin. Lokacin da ya farfaɗo, qala subhanaka inni tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Sai ya ce tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ni ne ina daga cikin farkon mu'mini, na tuba, na tuba. To shine aka ba shi wannan alluna da saƙon da yake ya zo ya sanar da Bani Isra'il saƙon da Allah ya ba shi a wannan ganawar. To shine wannan yana daga cikin duk walaqad ja'akum Musa bil bayyina.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan rana mai albarka. Muna 16 ko 17 ko 17 ga watan Rabi'u Sani, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 10, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. A wannan majalisi namu da muke gabatar da tafsirin mako-mako, wanda wannan shine zama na 16 a cikin jerin gwanan tafsiri da muke gabatarwa a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Idan ana tare da Musa tun da ya riga ya gabata, mun tsaya akan aya ta 90 a cikin wannan sura mai albarka. A yau insha Allah, cikin ikon Allah da hikimarsa, za mu tashi akan aya ta 91 a wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Wa iza qila lahum aminu bima anzalallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟ ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Bismillah Rahman Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya ba mu labari akan Bani Isra'il lokacin da ya ce Allah yana ba da labarin lokacin da littafi ya zo musu daga Allah maɗaukin sarki wanda yake gaskata abin da yake tare da su na littafin Attaura, wanda sun kasance kafin wannan lokacin suna neman taimako akan wanda suka kafirce, kafirai kenan. A lokacin da abin da suka riga suka san shi ya zo musu, sai suka kafirce masa. La'anta Allah ta tabbata akan mutanen da suke kafirai. Ya yi muni abin da kawunan suka siyo shi ta hanyar mai suna kafircewa abin da Allah ya saukar ta hanyar zalunci, cewa me yasa Allah zai saukar da falalarsa ga wanda ya so daga cikin bayansa? Sai suka dawo da fushi akan fushi wanda Allah ya da su. Kafirai suna da azaba wacce take ta wulakantarwa. To a yau sai Allah ya ce, wa iza qila lahum aminu bima anzalallahu, idan aka ce da su ku yi imani da abin da Allah ya saukar na littafin Allah Alƙur'ani, Yahudawan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalu nu'minu bima unzila alaina, sai su ce kadai za mu imani da abin da aka saukar a gare mu ne, iya littafin mu ya ishe mu, shi kadai za mu imani da shi. Wa yakfuruna bima wara'ahu, sai su kafircewa abin da yake koma bayansa, wannan littafin nasu. Wa yakfuruna bima wara'ahu, sai su kafircewa abin da yake koma bayansa, littafin da aka saukar, in dai ba Attaura ba ne ko littafin su. Wa huwa al alhalin shi din gaskiya ne, shi Alqur'ani din. Musaddiqan lima ma'ahum, yana gasgata abin da yake tare da su na littafin Attaura. Kul, ka ce ya ma'aikin Allah, falima taqtuluna anbiya Allah, to me yasa kuke kashe annabawan Allah in dai har kun yi imani da abin da aka sauka muku na littafin? Shine falima taqtuluna anbiya Allah min qablu, to me yasa kuke kashe annabawan Allah kafin wannan lokacin? Ana magana akan iyayensu da kakanninsu, tunda su wannan na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan raye, su ake magana. Sai a ce to me yasa iyayenku da kakanninku suke kashe annabawan Allah in kuntum mu'minina, idan kun kasance mu'minai? Walaqad ja'akum Musa bil bayyinati, hakika Annabi Musa ya zo muku da hujjoji bayyanannu, su ne mu'jizozi. Za mu ji mu'jizat na Musa alaihi salam kamar yadda muka karanta mu'jiza ta Annabi Isa ko mu'jizozinsa a wancan satin da ya gabata. To a yau za mu ji irin mu'jizozi da Allah maɗaukin sarki ya bawa Annabi Musa alaihi salam. To shi ne walaqad ja'akum Musa bil bayyinati, hakika Annabi Musa ya zo muku da hujjoji bayyanannu, su ne mu'jizat. Summa takhastumul ijla min ba'dihi, sannan sai kuka riki dan maraki kuna bauta masa, min ba'dihi, ba amana a bayansa, bayan tafiyarsa zuwa ganawa ga Allah madaukin sarki, shine min ba'dihi din.
Lokacin da Annabi Musa aka ce wa adina Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbih 40 laila. Da ya tafi kwana 30 aka cika 10 ya zama 40 zai gana da Allah. To a wannan kwanakin kwana 40 din da Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah, sai suka riki dan maraki suna bauta masa. Shine ake nufi sun mattakhastumul ijla min ba'dihi, sannan sai kuka riki dan maraki kuna bauta masa a bayan tafiyarsa shi Annabi Musa, wa antum zalimuna, alhalin kuna azzalimai. Domin inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne wanda yake mai girma. Can da aka ce fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwarun fa qala hadha ilahukum fa qalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Ko afala yarawna alla yarji ilaihim qawlan wala yamliku lahum darra wala naf'a. Wa laqad qala lahum Musa, ko to har zuwa ƙarshe da aka ce wa adallahum Samiri, Samiri ya batar da su. Lokacin da Annabi Musa ya dawo ransa ya ɓaci, kamar yadda za mu zo insha Allah nan gaba cikin suratul Araf, wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi qala ya ibna umma, ko a can aka ce qala ya ibna umma la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si inni kashitu an taqula faraqta baina baini, menene, inni kashitu an taqula faraqta baini wa baina bani Isra'il, ko walam tarqubu qawli. To shine a nan aka ce thumma takhastumul ijla min ba'dihi, sannan kuka riki dan maraki a bayan tafiyarsa kuna bauta masa, wa antum zalimuna, alhalin kuna azzalimai. Wa iza akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka riki alƙawarinku ya ku bani Isra'il, wa rafa'na fawqakum dura, muka ɗaukaka dutse a saman ku, ma'ana muka ɗaga dutse a saman ku. Aka ce ku karɓi abin da za a ba ku, aka tsorata su, aka firgita su, dutse yayyo ƙasa ƙasa, aka ce in ba ku imani ba za a jefo muku shi ya danne ku. Shine wa rafa'na fawqakum dura. A Araf Allah ya ce wa izna taqana al-jabala fawqahum ka'annahu zullatun wa zannu annahu waqi'in, ma'ana waqi'un bihim, khuzu ma atainakum bi quwwa. To a nan shine aka ce a wa rafa'na fawqakum dura, muka ɗaga dutse a saman ku, muka ce me? Ku zo ma atainakum bi quwwatin, ku karɓi abin da aka zo muku da shi da ƙarfi, ku riƙe shi da ƙarfi. Wasu ma'u ku saurara, sauraron wanda ma'ana in kun saurara ku yi aiki da abin da yake ciki. Qalu sami'na wa asaina, sai suka ce mun ji mun saba, saƙon da yake ciki mun ji dai ya shiga ta nan ya fita ta nan, ba za mu karɓa ba. Wa asaina, mun saba ki. Wa ushribu fi qulubihim al'ajla, aka shayar da su a cikin zukatansu soyayyar dan maraki. Za mu ji bayani a nan gaba menene wannan dan marakin da aka ce sun matakastumul ijla min ba'di. To shine wa ushribu, aka shayar da su fi qulubihim, a cikin zukatansu soyayya mai al'ijla, dan maraki, bi kufrihim, da kafircin su. Qul, kace bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, tirda abin da imaninku yake umarta ku da shi, ma'ana yayi muni abin da imaninku yake umarta, ma'ana yake umarta ku da shi, in kuntum mu'minina, idan kun kasance mu'mine. A cikin waɗannan ayoyi Allah subhanahu wata'ala yana magana akan Yahudawa da makamantansu wanda za su zo a bayansu daga cikin ma'abota littafi. Aka ce idan aka ce da su ku yi imani da abin da Allah ya saukar ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku gasgata shi, ku bi shi, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, mu kadai za mu imani da abin da aka saukar a gare mu ne kawai, wannan ya ishe mu mu imani da shi. Ba na ma'ana na daga littafin Attaura kenan da Injila, ba za mu tabbatar da wani littafi bayan su ba. Shine qalu nu'minu bima unzila alaina, mu kaɗai za mu imani da abin da aka saukar mana ne na littafin Attaura da Injila, saɓaninsa ba za mu imani ba. To shine wa yakfuruna bima wara'ahu, sai suke kafircewa abin da yake bayansa, bayan wannan littafin da aka ba su. Ana nufin abin da zai zo a bayan littafin Attaura ko Injila, sai su kafirce masa.
Wa huwa al-haqqu, alhalin shi din gaskiya ne Qur'anin, musaddiqan lima ma'ahum, yana gaskata abin da yake tare da su. Ai ana nufin abin da suka kasance suna aikatawa lokacin da aka saukar da Qur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana gaskata abin da yake tare da su na littafin Attaura da Injila. Hujja ce da aka tsayar a kansu, domin Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna. Waɗanda aka ba su littafin Attaura da Injila, ya'rifunahu, sun san shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun karanta siffofinsa da komai a cikin littafansu. Kama me ya'rifuna abna'ahum, kaman yadda suka san 'ya'yansu, haka suka san shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan hujja ce a kansu, ba wani hujja da za su ce wai ba su imani da abin da aka saukar na Alkur'ani ba. To shine wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan lima ma'ahum. Qul, kace, falima taqtuluna anbiya Allah min qabl? To me yasa kuke kashe annabawan Allah kafin wannan lokacin? In kuntum mu'minina, idan kun kasance mu'minai. Ma'ana abin da ake nufi shine idan kun kasance kuna da gaskiya cikin da'awarku ta yin imani da abin da aka saukan muku na Attaura ɗin da Injila, to me yasa kuke kashe annabawan Allah waɗanda suka zo muku da gasgata abin da yake saƙon Allah, suna gasgata abin da yake na Attaura wacce take a hannayenku da kuma yin hukunci da abin da yake cikinta? To me yasa? Kuma kun san cewa wannan annabawan sun zo da gaskiya, ba ƙarya suka zo da ita. To me yasa kuke kashe su ta hanyar zalunci da ƙetare iyaka da girman kai akan annabawan Allah da Allah ya turo? To falastum tattabi'una illa mujarrada al-ahwa wal ara wa tashahi. Ko aka ce to lallai ku ba kasance ba abin da kuke bi face mai mujarradin son zuciya kawai da kuma ra'ayoyinku wanda suke lalatattu da abin da yake son zuciyarku. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum mustakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun, kamar yadda muka karanta a baya. Shin wai duk lokacin da wani manzo ya zo muku da abin da zuciyarku ba ta so, wani ɓangare daga ciki sai ku girman kai, wani ɓangare kuma daga cikin ku sai ku kashe su? To shine abin da ake nufi a nan. Qul falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin. Aka ce ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ce wa Bani Isra'il, idan aka ce da ku ku yi imani da abin da Allah ya saukar, sai ku ce ku kaɗai kuna imani da abin da aka saukar muku ne. To me yasa kuke kashe annabawan Allah idan kun kasance muminai wanda suka yi imani da abin da Allah ya saukar wa annabawan Allah? Ya kuma asharar Yahud, wanda ma'ana ya ku taron Yahudawa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta a cikin littafin da yake kuna karanta shi kada ku kashe wannan annabawa. To amma kuna kashe su, kuma abin da aka umarce ku a cikin wannan littafin da kuke karanta na Attaura da Injila din shine ku bi wannan annabawa, ku yi musu biyayya, ku gazgata su, ku san cewa wannan abin da suka zo da shi daga Allah yake. Ƙaryata su, saƙon Allah ne suka zo da shi, idan kuka ƙaryata ba saƙonsu ba ne. Shi ne aka ce to walaƙar ja'akum Musa bil bayyinati, hakika Annabi Musa ya zo muku da hujjoji wanda suke bayyanannu. Menene ayatun bayyinat? Ma'ana ja'akum Musa bil bayyinat ana nufin ayoyi wanda suke a fili da kuma dalilai wanda suke yanke hujja cewa shi annabin Allah ne, Annabi Musa. An gane? Cewa kuma babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Menene ayatun bayyinat da Annabi Musa ya zo da su? Kamar misali akwai tufan ko wal jarad wal qummal wad dafadi wad dama wal asa wal yad, sannan wa farqil bahar wa tazlilihim bil gamam wal manna was salwa wal hajar wa ghayr zalika min al ayat. Wannan shi mai ayatin bayyana. Mu ɗauki daidai a tufan ko Farsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat, kamar yadda Allah ya faɗa. Aka tura musu tufan wal jarad da fari, ko fari aka yi wannan ruwan farin, suna buɗe kwanuka ko sai su ga fari sun cika. Sannan duk shuka su a lokacin aka yi ruwan farin, duk ta je ta cinye shukar su da abincinsu. In ka buɗe abinci sai ga fari ne cike wajen ruwa, nan ma fara. Wal shine wal jarad din, wal qummal da kwarkwata ko ita ma aka jarabce su da ita ruwanta, wadda faɗi da kwaɗi, aka yi musu ruwan kwaɗi, ko suna buɗe kwanuka dai sai su ga kwaɗi tsuru tsuru a ciki, ko wata faɗi wadam da jini, duk ruwayensu sai ya koma jini, na kogi da na waye da sauransu. An buɗe za a sha ruwa sai ya zama jini. Wal asa da kuma sanda. Annabi Musa alaihi salam, Allah ya hore masa mu'jiza ta sanda, kamar yadda muka karanta a baya, da aka tura shi wajen Fir'aun shi da annabi Harun, aka ce izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Aka ce ku tafi kai da annabi Harun wajen Fir'auna, faqula lahu qawlan layyin, ku gaya masa zance mai taushi wanda yake sassauka, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha, ta iya yawa ya wa'azanci ko ya ji tsoron Allah. Da ƙarshe suka ce inna Allah ya ce musu la takhafa, ko kada ku ji tsoro, inna ni ma'akuma asma'u wa ara. Su je. To da suka je, shi Fir'aun fa hashara fanada fa qala me ana rabbukumul a'la, sai ya shela ya kirawo mutane, aka ce wa an yushara nasu duha fata wallahi fir'aunu fa jama'a kaidahu thumma ata. Ya tara mutane da hantsi da safe, ya ce kowa ya taru a gangami, za a yi babban taro da musihirta da bokaye da waye da a tare da al'umma gari, za a kura Annabi Musa da Harun. Fa alqa hibalahum wa isiyahum wa qalu bi izzati fir'aun inna lanahlul ghalib. To lokacin da suka zo, masihirta da bokaye da yan tsubbu da waye suka zo, bayan an taru, Annabi Musa ya shigo fada, sai suka jefa sandunansu da igiyoyinsu, sai suka zama macizai, suka yi rufa ido da tsafi. To sai aka ce fa alqa Musa asahu fa iza hiya hayyatun tazaqo. Eh, to sai ma aka ce Musa, Annabi Musa alaihi salam sai ya jefar da sandarsa, sai aka ga maciji yana gudu. Su'uban aka ce wata aya ma su'uban, ma'ana babban maciji, duk sai ya haɗiye sauran abin da yake hibalahum ɗin wa isiyahum, sandunan nasu da a wannan abin da yake me yake da suna igiyoyin ko, tun da rufa'i da suka yi sanduna ne da kuma a wannan igiyoyi ne suka zama macizai. Shi kuma Musa alaihi salam yana jefar da sandar sai ta zama maciji. To shine wannan sandar waliyad ko da hannunsa, fa iza hiya takhruju bayda. Annabi Musa idan ya fito da hannunsa daga aljihunsa sai a ga yana haske, bayda lin naziri, haske yake mai ɗauka ido, ma'ana haske zai haska komai. Wannan mu'jiza ce. Sannan akwai tsaga kogi ko lokacin da shi ma Annabi Musa ya zo, mun karanta shi ma a baya, falamma tara al jam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakuna qala kalla inna ma iya rabbi sayahdin. Lokacin da Annabi Musa suka yi gangami da al'ummarsa gaba ɗaya za su guje wa Fir'auna, gaba da suka yi tafiya, suka yi tafiya, sai ga kogi a gabansu. Can kuma Fir'auna da al'ummarsa su ma sun taho, in sun koma mutuwa ce, in sun shiga kogi mutuwa ce. Da suka ga wannan jama'an taron mutane suka ce inna la mudrakuna, lallai tabbas yau sai sun riske mu, mun shiga uku, sai sun riske mu sun kashe mu. Annabi Musa ya ce kalla, ba haka ba ne, inna ma iya rabbi sayahdin, hakika Allah yana tare da ni kuma zai kawo mana ɗauki, zai taimake mu. To sai aka ce da Annabi Musa ya ɗauki wannan sandar tasa ta mu'jiza ya daki wannan kogin da ita. To da ya daki kogi shine sai ya tsage gida biyu, ko da ya tsage gida biyu sai suka bi, ya zamto ka daudil azim, kamar da aka faɗa, kamar dutse wanda yake daskararre, duk sai suka wuce, suka bi, suka wuce gaba ɗaya. Sai da Fir'auna ya zo da al'ummarsa sun gama shiga gaba ɗaya, sai Allah ya umarci ruwa ya zo ya haɗi gaba ɗayansa, aka dilmiyar da su.
Shine hatta izami adarakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Ruwa ya makare shi, ya ga ba sarki sai Allah, sai ya ce shi ma fa yi imani da irin abin da bani Isra'ila suka yi imani da shi. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Sai yanzu da kaga ba hanyar da zaka iya kuɓuta, wanda kayi sako, kayi barna, kayi waye, sai aka Allah ya ce ina, ba zai yi ba. Dama shi tuba yana kasancewa ne, inna Allah ya qabalu tawbatal abdi ma lam yugargir. Allah yana karɓar tuban bawa ne matuƙar bai kai gargara ba. Kayi ashararancin ka, kayi saɓanka, sai da ka zo ma'ana kwanciyar ko shimfiɗa ajali ka ce za ka tuba, za a karɓa. Saura kaɗan a zare ranka ka ce ka tuba, a'a, ka tuba da lafiyarka, lokacin da kake da lafiya da ranka da komai. To shine aka ce ba a karɓar tuban bawa in ya zamto an kusa zare ransa, da kuma lokacin da rana ta fito ta mafaɗar ta kenan. An gane? To wannan shine a wannan tsagewar kogi, shine walaqad atina Musa, walaqad ja'akum Musa bil bayyinat. Sannan daga cikin bayyinat, mu'jizozi da aka ba Annabi Musa, akwai wa zallalna alaihimul gamama ko wa anzalna alaihimul manna wa salwa. Wa zallalna alaihimul gamama, kamar yadda Allah ya faɗa, muka yi muku inuwa da girgiji, aka dinga musu inuwa da wannan girgije din, yana saukowa yana musu inuwa saboda girmamawa. Sannan wa anzalna alaikumul manna wa salwa, muka saukan muku da manna da salwa, kamar yadda muka karanta a baya, manna da salwa tana sauka, su amfani da shi, da safe sabo ne, da rana sabo ne, da daddare sabo ne. Wannan yana daga cikin walaqad ja'akum Musa bil bayyinat. A gane? Sannan daga cikin mu'jizat na Annabi Musa alaihi salam akwai ganawa da Allah da ya a wajen Ɗuri Saina, da ya je Allah maɗaukin sarki, Annabi Musa yake cewa ya Allah, yana so ya ga Allah ko? To sai Allah yake cewa lan tarani walakin anzuru ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ba za ka taba gani nan an dai a duniya ba ne, sai dai kai duba zuwa ga wancan dutsen, in ya tabbata yanda yake to za ka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ko ja'alahu dakkan, falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa, falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Mu'mini ne ko musulmi? Mu'mini ne ko? Na. Saboda haka sai Allah ya saukar da tajalli da ikonsa akan dutsen, sai dutsen ya rididdige, ya narke, ya zama toka. Sai Annabi Musa ya faɗi ya suma a lokacin. Lokacin da ya farfado, qala subhanaka inni tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Sai ya ce tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ni ne ina daga cikin farkon mu'mini, na tuba, na tuba. To shine aka ba shi wannan alluna da saƙon da yake ya zo ya sanar da bani Isra'ila saƙon da Allah ya bashi a wannan ganawar. To shine wannan yana daga cikin duk walaqad ja'akum Musa bil bayyinati, haƙiƙa Annabi Musa ya zo muku da hujjoji mabayyana, ma'ana mu'jizozi wanda suke a fili, kun gansu da idanuwanku. Amma sun mattakhastumul ijla min ba'dihi, sannan sai kuka riƙi ɗan maraƙi a bayansa, bayan ya tafi ganawa da Allah a wannan darare 40 ɗin, saboda zalunci da rashin ma'ana rashin hankali irin nasu na bani Isra'il, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wata rana suna tafiya da sahabbai, to sai suka wuce ta wajen wata bishiyar magariya. To sai suka ce ya ma'aikin Allah, ija Allah na za ta anwaɗi kama lahum za ta anwat, ka sanya mana ma'ana ma'abociyar ko kuma bishiyar da za mu ringa rataye makamanmu a jiki muna tawassali da ita, kamar yadda su ma mushrikai suke da zata anwat. A lokacin mushrikai suna da wata bishiya ta magarya da suke mai a rarrace makaman, suna neman tawassali Allah ya ba su ko kuma ta ba su nasara in sun rataye makaman. To su sahabban a lokacin ba su daɗe da shiga musulunci ba. To da suka ga wannan sai ka ce ya ma'aikin Allah, ma yi mana wannan, ka ba mu bishiya, samu mana bishiya da za mu rataye makaman mu kamar yadda muka ga mushrikai sun yi. Sai ya ce innakum qaumun tajhaluna, ya ce ku mutane ne wanda suke jahilai.
Kar ku aikata, ma'ana kun aikata irin abin da Bani Isra'il suka yi ga Annabi Musa kenan da sai qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha, qala innakum qaumun tajhaluna. Suka ce ya Annabi Musa, ka sanya mana Allah kamar da suke da alloli. Sai ya ce lallai ku mutane ne jahilai. To wannan yake nuna maka a lokacin su ba su daɗe da shiga musulunci ba sahabban. Sauran Sayyidina Abubakar da Umar da wa'ai ba za su yi haka ko su wannan sa na hannu da sa bi hadin bi kufur ko suka ce ba mu daɗe da shiga musulunci ba. To wannan shine sun mattakhastumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Sai kuka riki dan maraki a bayan tafiyarsa shi Annabi Musa, alhalin kuna azzalimai. Domin shirka zalunci ce, ba abin da ya kai girman zalunci fiye da ka bauta wa nan Allah, Allah da yake azurta ka, ya baka abinci, ya baka ruwa, ya baka lafiya, ko ya baka duk wani abin da yake, ko numfashin da kake shaƙa kake shaƙa kake fitarwa, ka isa ka siya? Ko inda airtime, Airtel ne ko airtime da ake siya, ko a ce da ko data haka ake siyan numfashi ko ai da ta mun mutu mu talaka ko a to wa zuwa za su taskace shi ba sai shi wani sai numfashin shekara dubu nawa ya taskace a gidansa ko. To amma da yake rahama Allah ce, ba wanda ya isa ya baka numfashi sai Allah. Da shugaban kasan da gwamnan da waye suna ƙarƙashin ikon Allah. In yau aka ce numfashinka ya kare shi kenan, bayan da zaka ba za ka sake shakan numfashi a duniya ba, sayan sa ake ba. To wannan fa ni'ima ce fa, ka shaƙa, ka shaƙi mai kyau, ka fitar da mara kyau. To wannan shi ma ya ishe ka ka tabbatar da cewa Allah Ubangiji ne, kuma ka bauta masa, ka gode masa shi Allah subhanahu wataala. To sai Allah ya ci gaba da cewa wa iz akhadna misaqakum wa rafa'na fawqakum tura wa rafa'na fawqakum tura khudhu ma atainakum bi quwwa. Anan Allah madaukakin sarki yana lissafa kurakuran da bayi suka yi su Bani Isra'il da kuma saba alkawari da suka yi na Allah, saboda sun ƙetare iyaka, sun kau da kai, sun bijire. Allah sai ya tuna musu ya ce wa iz akhadna mithaqakum, ku tuna fa lokacin da muka riƙe alkawarinku, wa rafa'ana fawqakum dura, muka ɗaga dutse a saman ku, aka ce me? Ku zo ma atainakum bi quwwa, ku karɓi abin da aka zo muku da shi da ƙarfi na saƙon Allah da Annabi Musa ya zo muku da shi. To sai suka ci, Allah ya ce ku zo ma atainakum bi quwwatin wasma'u, ku karɓi abin da aka zo muku da shi da ƙarfi, ku yi masa riƙo mai ƙarfi hannu biyu, sannan ku saurari saƙon da yake ciki, ku yi aiki da shi. Amma sai suka ce qalu me sami'na wa asaina, mun ji amma kuma mun saba, ba za mu bi wannan saƙon da yake, ba za mu bi shi ba. Wa ushribu fi qulubihim al'ajla bi kufrihim, sai aka shayar da su a cikin zukatansu soyayyar ɗan maraƙi saboda kafircewarsu. Me ake nufi da wannan? Ana nufin an shayar da su san wannan ɗan maraƙi har zuciyarsu ta samto ta mamaye gaba ɗaya da san wannan ɗan maraƙin a matsayin ubangijinsu. Domin an ce a cikin hadisi, duk da malamai suna cewa hadisi ne da'ifi, aka ce hubbu shay ya ama wa yasum, ko san abu wai in kana son abu zai sa ka makance ka kurumce. In kana son abu baka ganin laifinsa ko, domin an ce san abu ko na ganin laifi ko, in kana son abu to za ka ga laifinsa ba, ka makance ka kurumce ko, ba za ka taɓa jin aibinsa ba. In dai kana son abu makancewa aiki, ba ka ganin aibinsa, sai daga bayan ka farfaɗo wataƙila sai ka ga aibin abun ko. Saboda haka yana da kyau duk abin da za ka so shi, ka so shi saffa saffa. A habib habibaka habib habibaka ko haunan ma a sa an ya kuna gadibaka yawman ma, kamar yadda hadisi ya ce, idan za ka zo za ka so masoyinka, ka so shi saffa saffa, kaɗan kaɗan. Za a iya wayar gari wata ya koma maƙiyinka. Sannan aka ce maƙiyinka ka ƙi shi kaɗan kaɗan, wata ran zai iya zamtowa masoyinka. To ba a zurfafawa a soyayya, ba a tsanantawa a ƙiyayya, an gane? Domin kuma zai iya canza. To annan shi aka ce wa ushribu fi qulubihim al'ijla bi kufrihim, aka shayar da su wannan soyayyar dan maraƙin saboda kafircewarsu, saboda kafircinsu. Suka bauta masa, suka mai da shi a matsayin ubangijinsu bayan Annabi Musa Ya tafi ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala darare 40, wannan kwanaki 40 da ya tafi ganawa da Allah. Qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, kace ya munana abin da imaninku yake umarta ku da shi, in kuntum mu'minina, idan kun kasance muminai. Ana nufin ya munana wannan kafircewa ayoyin Allah da kuka yi, da kuma saɓawa annabawa da kuke yi, da kuma dogaro, da kuma me nufatar da kuka yi akan kafircewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine mafi girman zunubi da mafi tsananin al'amura a gare ku, kafircewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin me? Kun kafircewa khatamal anbiya, cikamakin annabawa, wa sayyidul anbiya wal mursalin al mab'us ila nasi ajma'ina sallallahu alaihi wasallam. Kun kafircewa shugaban cikamakin annabawa, shugaban annabawa da manzanni, wanda aka aiko shi zuwa ga mutane baki ɗaya. Saboda haka wannan kuma kuna da awar cewa kun yi imani a haka, shine qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, turda abin da imaninku yake umarta ku da shi, ta yaya kuke kafircewa annabin ƙarshen zamani, cikamakin annabawa, shugaban annabawa da manzanni, wanda ya fi kowa falala, an turo shi zuwa ga mutane? Ana magana Yahudawan zamanin Annabi kenan ko? In kuntum mu'mini, idan kun kasance mu'minai, to wannan al'amari yayi muni, wannan al'amari bai kyautata ba, wannan da'awa da kuke ƙarya kuke. To sai Allah madaukin sarki ya ci gaba da cewa:
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك، فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Allah ya ci gaba da cewa ƙul, ka ce ya ma'aikin Allah, in kanat lakum darul akhiratu, idan gidan lahira ya kasance a gare ku, inda Allahi, a wajen Allah, khalisatan, a keɓe, min dunin nasu, kuma ba bayan mutane. Ma'ana qul in kanat lakum darul akhiratu inda Allahi khalisa, Ka ce da su, idan gidan lahira ya kasance ya keɓance ku ne ku kaɗai a wajen Allah a ranar lahira, ku Yahudawa, min dunin nasu, koma bayan sauran mutane, idan haka ne, fatamannawul mauta, to ku yi kwaɗayin mutuwa, in kuntum sadiqina, idan kun kasance masu gaskiya. Walan yatamannawhu abadan, Allah ya ce ba za su taɓa kwaɗayinta ba har abada. Shi yasa aka kawo lan ɗin ko harfi mai jazmin ko wa nasb. Lan kenan harfu nasb ko yana daga cikin allan izan kai da ake magana ko hurufin jazm, jazm ne ko nasab ko ana musu nasaba ko idan suka zo shine da an da allan izan kai to suna ciki. Yasa aka yi magana ita lan tana magana ne akan abin da ba zai taɓa yiwa ba har abada kwata-kwata. Yasa aka ce walan yatamannahu abada, ba za su taɓa kwaɗayinta ba ita wannan mutuwa har abada, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka gabatar. Wallahu alimun bizzalimin, Allah masani ne ga mutanen da suke azzalimai. Allah ya ce wala tajidannahum, za ka same su a harason nasi ala hayatin, su ne mafi kwaɗayin mutane akan rayuwa. Su Yahudawa da Nasara sun fi kowa kwaɗayin rayuwa, kwaɗayin ma'ana su rayu, mutuwa ba sa taɓa ƙaunar mutuwa, ba sa son mutuwa fiye da kai. Shine wala tajidannahum, za ka same su aharasan nasi ala hayatin, su ne mafi kwaɗayin mutane akan rayuwar duniya. Wa minal ladzina ashraku, da kuma waɗanda suke sun yi shirka, waɗanda suke mushrikai sun fi su. Yawaddu ahaduhum, ɗaya daga cikinsu zai yi kwaɗayi ya yi fata, law yu'ammaru alfa sanatin, da za a rayar da shi shekara 1000, yana son haka. Wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi, amma kuma hakan ba zai nesanta shi daga azaba ba, ko da an ba shi shekara 1000 ɗin. Ya waddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin, ɗaya daga cikin su zai ta kwaɗayi ina ma da a ce a ba shi shekara 1000 ya zauna a duniyar dai. Wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar, aka ce amma hakan ba zai nisanta shi daga shiga wuta ba, an yu'ammar, ko da an ba shi wannan shekara 1000 ɗin. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah mai gani ne game da abin da suke aikatawa, Allah yana gani. To sai aka ce kul, ka ce ya ma'aikin Allah, man kana aduwwan li Jibrila, dukkan wanda ya kasance maki ga mala'ika Jibrilu, fa innahu nazzalahu ala qalbika, to haƙiƙa shi Jibrilu wannan alƙur'anin ya saukar da shi ne akan zuciyarka, bi iznillahi, da izinin Allah. Domin suna adawa da Jibrilu, za mu zo nan gaba za mu karanta in mun zo bayani, suna cewa ai shi Jibrilu ba sa kaunarsa, maƙiyinsu ne a cikin mala'iku, domin yana saukar da azaba da zubar da jini da waye, da haka ba sa son shi zai zo da ayan da za a ce a rusa su, ai musu azaba, da haka maƙiyinsu ne. Sai dai Mika'ilu kawai ko Mika'il sai ce shi ne yake saukar da ruwan sama da abin nan ko da arziki da sauransu, shi ne nasu. Sai aka ce ka ce musu kul man kana aduwwan li Jibrila, ka ce duk wanda ya kasance maki ga mala'ika Jibrilu, fa innahu nazzalahu ala qalbika, to shi mala'ika Jibrilu ya saukar da shi alqur'ani ne fa akan zuciyarka, ma'ana cikin zuciyarka kenan ko, bi iznillahi, da izinin Allah ne, ba wai shi ya kirkiro ba. Musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gasgata abin da yake gaba da shi, ma'ana abin da yake gabansa, kai yana gasgata abin da yake gabansa, musaddiqan lima bayna yadayhi ko. Sannan wahudan, kuma shiriya ne, wa bushra lil mu'minin, kuma bushara ne ga mu'minai. Za ka ce man kana aduwwan lillahi, wanda ya kasance maki ga Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa rusulihi, da manzanninsa, wa Jibrila wa Mikala, da mala'ika Jibril da Mika'il. A ga zikirul khas ba'ad al'am kenan, dan girmamawa ko suna cikin wa mala'ikati din, amma da a nuna daban suke a cikin sauran mala'iku, sai aka ce wa Jibrila wa Mikala, kamar da aka ce tanazzalul mala'ikatu wa ruhu, Ko mala'iku suna sauka har da ruhu ma, shine mala'ika Jibrilu. Kaga yana cikin mala'iku din, amma dan a nuna ya fi su daraja da girma. To nan ma sai aka ce wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala, da mala'ika Jibril da Mika'ilu. Fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. To hakika lallai Allah maki ne ga mutanen da suke kafirai. Za mu bayani idan lokaci ya ba mu dama, akwai bayanuka sosai. Za mu fara bayani akan wannan ayoyi masu albarka. Idan lokaci ya ci mana za mu tsaya, sai mun zo sati mai zuwa za mu karasa. A cikin waɗannan ayoyi Allah madaukin sarki yake: qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Kace ya ma'aikin Allah, ana bayani ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce da su Yahudawa, ka ce da su idan ya kasance gidan lahira ya zamto ya keɓance ku ne ku kaɗai a wajen Allah a rana da kiyama, to ka ce da su ku yi kwaɗayin mutuwa in kun kasance kuna da gaskiya a wannan da'awar ta. Tunda kun ce ai gidan lahira na aljanna mu kaɗai yake ɓanta, ba wani wanda zai shiga bayan mu. To sai aka ce je ka gaya musu in suna da gaskiya da ku ce mu mutu yau ma kawai, ku yi kwaɗayin mutuwa a kai ku wannan gidan da kuka ce ku kaɗai yake ɓanta, in kuna da gaskiya a cikin da'awarku ta wannan mutuwa ɗin. Ma'ana akan kai da'awar da kuke cewa kun fi kowa, ma'ana a lahira, wannan gidan lahira ku kaɗai yake ɓanta. Wannan ɓangarori guda biyu ko Yahudu da Nasara, to makaryata ne. Aka ce walan ya tamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin. Ba za su taɓa yin kwaɗayinta ba ita wannan mutuwa har abada, saboda abin da hannayensu suka gabatar, kuma Allah masani ne ga mutanen da suke azzalimai. A nan abin da suka sani na ilimi kuma suka kafurce, suka yi kwaɗayin a ranar alkiyama, a wannan ranar su ne suke da daraja da gidan aljanna, su waɗannan Yahuda kenan. To sai aka ce idan haka ne ku yi kwaɗayin mutuwa, tunda kun ce ku kuke da wannan gida na lahira. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, hadisi sahihi wanda aka rawaito a cikin ko kuma cikin tafsirin Ibn Jarir, yake cewa labari ya isa mana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da Yahudawa sun yi kwaɗayin wannan mutuwa ɗin da aka ce fatamannawul mauta in kuntum sadiqin, da suna yi to take nan da sun mutu, kuma da an nuna musu ko da sun ga masaukinsu a wuta, da sai sun ga masaukinsu a wuta a take nan. Kuma da sun fita sun yi mubahala tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da sun dawo, idan suka zawo a gidajensu ba abin da za su samu na iyalansu ko dukiyarsu. Ko faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natullahi 'alal kasbi. Shine mubahala. Idan ana ta rigima, ana ta jayayya, ko kamar da ake ta wannan malam Lawan Triumph, ko da ake ta yayi kaza yayi kaza, aka yi muƙabala aka rasa, ko kuma aka ce to in ba za a yi muƙabala so a zo a yi mubahala, ya zo ya rantse ya ce bai zagi Annabi ba, su kuma su zo su rantse su ce su ya zagi Annabi, a ƙarshe su ce la'anta Allah ta tabbata a kansu in sun zamto suna ƙarya. Kana yin wannan ba za ka yi labari inda aka yi mubahala. To aka ce da sun yi wannan mubahala, dama sun ce ai Annabi ƙarya yake ko. Fa qul nadu abna ana wa abna'akum, ku kirawo ƴaƴanku da ƴaƴanmu, wani sa'ana wani sa'aku, da matanmu da matanku, wa anfusana wa anfusakum, da kawunanmu da kuɗin, ku zo a yi shaida akan Annabi ƙarya yake, ya ce shi ba ƙarya yake ba, ko kuma ku ce ƙarya yake. Fa na da Allah ana tallahi alal kasbi, sai mu ce la'anta Allah ta tabbata akan wanda yake mai ƙarya a cikin mu. Aka ce da sun yi wannan, da sun dawo sun ga ba komai a gidajensu, iyalansu duk sun halaka, dukiyarsu ta lalace, su ma ba za su kai labari ba. Ka san aka irin wannan mubahala din, ko kuma li'ani a ɓangaren aure ko zihari. In aka yi li'ani din za a ga mutum ya lalace, ba a yin shekara zai ga mutum ya mutu, shikenan rantsuwa ta kama shi. Saboda haka shine mubahala. Sai aka ce fatamannawul mauta in kuntum sadiqin.
Ku yi kwaɗayin mutuwa idan kuna da gaskiya a wannan da'awar taku, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Juma'a: qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi, sai aka ce me? Awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Anan sai aka ce wala yatamannawnahu abadan, ko wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Qul innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah yake cewa ka ce ya ku waɗanda kuke, qul ya ayyuhal ladzina hadu, ka ce ya ku waɗanda kuke Yahudawa, in za'amtum annakum awliya'u lillah, idan kuka riya cewa ku ne masoyan Allah, sun je wa qalat yahud wa nasara ne nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, haka suka ce. To idan kuka riya cewa ku ne masoyan Allah min dunin nasu, kuma bayan sauran mutane, fatamannawul mauta, ku yi kwaɗayin mutuwa, in kuntum sadiqin, idan kun kasance kuna da gaskiya a cikin wannan da'awar ta. Sai aka ce wala yatamannawnahu abadan, wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, ko ba za su taɓa yin kwaɗayin ta ba wannan mutuwa saboda abin da hannayensu suka gabatar. Allah masani ne ga mutane da suke azzalumai. Qul innal mauta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, kace da su wannan mutuwar da kuke ma'ana kuke guje mata, lalle tabbas sai ta haɗu da ku, ta danke ku, ta ɗauke ku. Summa taradduna ila alimil ghaibi wa shahada, ko sannan ta mai da ku zuwa ga masanin gaibi da fili, masanin abin da yake koyayye da na fili. Summa yunabbiukum, ma'ana fa yunabbiukum bima kuntum ta'maluna, sai ya ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. To a nan kaga sai aka tabbatar da cewa ba za su yi wannan kwaɗayin mutuwa ba, saboda sun san cewa da'awa suke akan ƙarya. Aka ce to a zo a yi mubahala ma, kamar yadda na karanta wannan aya ta ɗazu, ko da aka ce faman hajjaka fi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, duk wanda ya jayayya da kai cikin abin da ya zo maka na ilimi, fa qul ta'alau, ka ce ku taho, nadu abuna ana, mu kira ƴaƴanmu, wa abuna akum, da ƴaƴanku, wa nisa'ana, da matanmu, wa nisa'akum, da matanku, wa anfusana, da kawunanmu, wa anfusakum, da kawukanku. Sai aka ce summa nabtahil, sannan sai mubahala tsinene ko fa naj'al la'natallahi 'alal kazibi, sai mu sanya la'anta Allah ta tabbata ga wanda suke makaryata. Amma ba su yi wannan ba, nan ma suka bijire suka ki. Fatamannawul mauta in kuntum sadiqin, ku yi kwaɗayin wannan mutuwa idan kun kasance masu gaskiya cikin da'awarku da kuka ce ai lahira ku kaɗai take ɓanta, ba wani wanda yake da matsayi da falala da zai samu a wannan rana ta lahira sai ku kaɗai. To a nan ya zo cewa Yahudawa sun kasance a Allah maɗaukin sarki ya umarci annabinsa da ya kirawo su zuwa ga abin da yake wannan ƙadiya da take tsakaninsa da tsakaninsu da ake ta wannan saɓani, kamar yadda aka umarce shi da ya kirawo su zuwa waɗannan ɓangarori guda biyu, Yahudu da Nasara kenan, ya kirawo su zuwa ga Allah su bauta masa, amma sai suka saba masa a cikin shi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Suka yi jayayya da shi, suka ce a'a, ba za su imani ba. To sai aka ce to ku zo, tunda kun ce lahira ko kaɗai take ɓanta, to lallai lallai ku zo a yi mubahala, ko kuma ku zo ku ce ku yi kwaɗayin mutuwa idan kuna da gaskiya cikin wannan da'awar taku. To sai aka ce walan ya tamannahu abadan bima qaddamat aydihim, ba za su taɓa yin kwaɗayinta ba har abada wannan mutuwa, saboda abin da hannayensu suka gabatar. Wallahu alimun bizalimi, Allah masani ne ga azzalimai. Hadisi ya tabbata a cikin hadisi sahihi wanda Tirmidhi ya fitar da shi, hadisi mai namba 2329, da Imam Ahmad shi ma ya fitar da shi a cikin hadisin Abdullahi bin Busr. Hadisin yake cewa khairukum man ɗala umruhu wa hasuna amaluhu, mafi alkhairun ku Shine wanda shekarunsa suka yi tsawo kuma aikinsa ya kyautata, aikinsa ya kyau. Ba wai kai ta fatan a baka shekara mai yawa ba ko shekaru masu yawa kai a shararanci da sabo. A mafi alkhairin a ce mutumin da ya shekara 120 misali, ko 110 ko 150, ko in ana samu a ce shekara 150 kuma alkhairinsa ya kyautata, yana yawaita alkhairi, yana yawaita biyayya Allah, duk da an bashi wannan shekaru din. To shine khairukum khairukum man dala umru wa hasuna amalu. To shine fatamannawul mauta in kuntum sadiqin walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin. Allah masani ne ga wanda suke azzalimai, ya san duk abin da suke aikatawa. To shine sai aka ce yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfasanatin, ɗaya daga cikin su zaka ga yana fatan da a ce ma a bashi shekara 1000 a rayuwarsa, ya tsawon rayuwa saboda ya ta ci gaba da zama a duniya. Shine law yu'ammaru alfasanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Amma kuma hakan ba zai nesanta shi daga azabar ba ko da an ba shekara 1000 din. Domin a wata aya yake cewa faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Dukan wanda aka nesanta shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to lalle ya raba wuta. Babban rabo kenan a ce ka mutu an shigar da kai aljanna. Babbar taɓewa da asara shine a ce ka mutu ka shiga wuta. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lizalimin min ansar. Allah ka tsare mu. To shine yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Allah mai gani ne game da abin da suke aikatawa. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi. To shine a nan da aka ce a wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayati, zaka same su su ne mafi kwaɗayin mutane akan rayuwa, sun fi kowa kwaɗayin su rayu a duniya. Wa minal lazina ashraku, har da waɗanda suke sun yi shirka a ajin kenan, wanda ba Laraba ba, wanda ba Yahudawan ba, ba Nasaran ba, a mushrikai sun fi su san rayuwar duniya. To shi ne aka ce wa minal lazina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar wallahu alimun bi zamana wallahu basirun bima ya'malun. To a nan Allah ya ce yana ganin abin da suke aikata, kuma su ne wanda suke makiya ga shi Jibrilu alaihi salam. Suka ce ai ba sa ƙaunarsa, domin shi Jibrilu ya kasance koyaushe yana umarta, mana yana sako da abin da yake azaba da kuma narko, da haka sai suka ci ba sa ƙaunarsa. To sai Allah ya ce a nan kafin mu zo shi na Jibril din, wallahu basirun bima ya'malun. Allah mai gani ne game da abin da suke aikata na alkhairi da sharri, yana gani kuma zai sakanka bayansa abin da suke aikatawa. Kamar ya amal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Kaga basirun bima ya'malun aka ce Allah yana ganin abin da bayansa suke aikata ko menene, duk abin da za ka yi ƙyale ka akai. Allah ya nema ya maka talala ba dan ka fi ƙarfin Allah ba. Wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce muna sau mana muna daga musu kafa, muna musu talala. Inna kaidi matin, hakika shiri na inda Allah madaukakin sarki mai kwari ne, mai ƙarfi ne. Idan Allah ya kama ka ko ya tashi dankanka ba za ka ji da daɗi, kamar da aka yi wa Fir'auna. Allah ya ce wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kamar haka ne Allah yake kama alƙarya ko gari idan ya zama to alƙarya azzalima ce, ma'ana al'ummar da suke ciki suna zalunci, suna abin da bai kamata ba. To ma'ana inna akhadha rabbuka inna akhdahu alimun shadid. Lallai kamun Ubangijinka mai tsanani ne. Idan Allah ya nufaci kama bawansa, ba abin da ba za a baka ba, a shimfiɗa maka na duniya ka je kai ta kafafa shi ɗan adam, amma rana ɗaya lokaci ɗaya in Allah ya nufin kama ka za a gama da kai a yanzu a cikin 'yan sakanni.
Ko za a turo maka kuda ma sai halaka ka, dan ƙwaro ƙarami, kiyashi ko cinnaka, ko a sa maka shi ya shiga hancinka misali. Ne yanzu za ga mutum ya rikici, ya ruɗe, duk girmansa aka ce yanzu cinnaka ya shige hancinsa ko kuda ya shige hancinsa, ba zaman lafiya. To Allah ya tashi dankakka sai a halaka kuma da kuda ma da kake tunani, ko kuma a riƙe fitsarin, ko sai mutum hankali ya tashi a ce ya kasa fitsari, sai asibiti ko bayan gida. Ai ba lafiya a ce mutum ya kwana biyu fitsari ba, ko ya kwana ɗaya biyu, sai a tafi asibiti a ce dole fa a fito da wannan fitsarin. Wannan ni'ima ce, sai ka rasa ni'ima abu kake gana muhimmancinsa. Da za a riƙe fitsarinka yanzu, ai tashi hankali ya kai. Ko bayan gida a ce watansa guda bai bayan gida ba, ko an gane? To kaga ai an shiga tashi hankali, ko dole sai an je a maka operation, ko an yanka, ko fitsari a sa ma roba a ce to shikenan a sa mai roba, sai an maka an sa ma roba sai ka ji daɗi, shikenan sai kuma ya dawo lafiya. To wannan mutane ya ishi fa mutane su gane cewa wallahu basirun bima ya'malu. Allah yana ganin abin da bayi suke aikatawa, ƙyale ka akai da abin da kake yi. In Allah ya nufin kama ka, take nan za a iya kama ka cikin 'yan sakanni. Yanzu a ce a zari ranka shikenan ba kai. Allah ba abin da ba zai iya ba. Amma sai ga mutum yana cika baki yana cewa muna da kaza, muna da kaza, a yi ta buri. Mu ma mutanen mu da yawa sun zama Yahudawa. Ya waddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin din, ai a aikace ake yi ko da ba a faɗa ba. Sai ga wani yana gina duniya, ko yana gina gidaje, yana gina waye, gidan da yake kuma ya kai ma'ana ya kwana biyu fa, amma abin da yake gina sai ga shi yana ganin kamar zai ƙara shekara 100 nan gaba, wanda kuma shekarunsa sun ja saura kaɗan wataƙila ya bar duniya, ba zai gina lahira ba. Ka gina lahira shine duniya ba matabbata ba ce. Bayan ka gama ginin kuma a ce baka shiga ba, ka mutu. Ana iya samun wannan da yawa. Za ga wani ya gama gina gidansa, ya yi komai, satin da za a tare sai Allah ya karɓi. Al-mautal ladzi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da yunwa da halin kakanuka, ya Allah ka yaye mana. Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.